Duk wanda ke munana ma iyayen shi yana cewa ne baya sa aljanna. Duk wanda ke taimakon iyayen shi yana nuna cewa wato shi yana neman aljanna ne wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito cewa mahaifi da kuke gani, mahaifi shine ƙofar tsakiya na aljanna, ko shine ƙololuwan ƙofar shiga aljanna. Mahaifi wanda ya haifi mutum shine ƙololuwan ƙofarsa na shiga aljanna, ko shine ƙofar tsakiya na aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga dama ka tozarta ƙofar, ka tozarta mahaifinka, in rufe ƙofar aljanna ta. Ma'ana kuma ko ka kiyaye ƙofar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ka kyautata mishi, ni kuma in buɗe maka aljanna. To kowa ko yana son aljanna, dukkaninmu muna son aljanna. To kaga ko kyautata musu a nan shi yasa ya zama dole. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe abin da zan takaita a kai ya ce Allah ya turbutsa hancin shi, Allah ya turbutsa hancin shi. Sahabbai suka tsorata, wane ne wannan? Ya ce duk wanda ya haɗu da iyayen shi guda biyu har suka girma suka tsufa, ko ya haɗu da ɗaya daga cikinsu ko duka su biyun, yana tare da su amma kuma bai samu ya shiga aljanna ba ta hanyar kyautata musu, magana mai daɗi, yi musu addu'a, yi sada zumunci.